Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka shugabanni su koya, ba laifi su shugabanni su sa bawabin, su sa protocol saboda sauƙin aiki, to amma kuma kar su tsananta, musamman shugabannin addini. A wannan gabar nake ganin ya kamata in yi kira ga wani daga cikin shugabannin addini, kuma ɓangaren musufaye, wanda ƙaddarar Allah ta sanya ya zamana an ayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin manyan shugabanninmu a ɗariƙa. Ƙila ma in ce khalifa ne a ƙasa. Mutane sun san wa nake nufi. A matsayin shi na jagoran addini wanda yake halifancin Shehu Ibrahim, yake halifancin Shehu Tijjani, yake halifancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to yayi koyi da waɗannan. Abin da yasa nake isar da wannan saƙon a irin wannan gabar, a daidai wannan hadisin, ya tuna cewa shugaban halitta farko da ƙarshe, shugaban duniya gabas da yamma, shugaban halitta sama da ƙasa, Annabi Muhammad, duniya da lahira, in ana son ganin shi, mabiyi yana son ganin shi ba protocol. Ba mulki ba ne ai, jagoranci ne na addini, so ba protocol. Shi wannan shugaba namu, gaskiya tare da dukkan girmamawa, yana daga cikin koken da mabiya suke yi, yana da wahalan gani. A matsayinka na wanda kake ɗauke da mas'uliyar mabiya, bai kamata ka musu wahalan gani ba. Za ka iya samun shehin zawiya, muƙaddami mai almajiri a ƙarƙashin shi, matashin malami mai fikirar da za ta ciyar da ɗariƙa gaba, amma yana son ya haɗu da wannan shugaban su tattauna abin da ya shafi harkan ɗariƙa da ciyar da 'yan ɗariƙa gaba. Ba roƙon kuɗi zai zo ya yi ba. In ma har akwai wanda suke tare da shi don su roƙi kuɗi, ya gane akwai kuma waɗanda za su yi tare da shi don maslahar shi na jagorancin shi da maslahar al'ummar da yake jagoranta, ba don kuɗin shi ba. So da haka muna roƙon wannan shugaba ya sassauta protocol ɗin shi. Da yawa jagorori na ɗariƙa waɗanda aka shugabantar da shi a kansu suna koken wuyan gani. To ya ga shugaban halitta Annabi alaihi salatu wasalam. Wata mata ɗazu labari kaman a ce kalma ta faɗa ta tsanantawa, ta nuna tafi ba ni wuri ka ba ta buƙatan shi ma. Amma yanzu gashi ta dawo bayan jimawa kaɗan, ba protocol. Saboda shi shugaba ne na addini, jagoranci yake na addini, yana zaman jagorancin addini ne, ba shugabanci na gwamnati ba. Saboda haka wancan shugaba namu, duk da yana da wani mansibi daban bayan wannan, to ya riƙa bambantawa mai son ganin shi a matsayin shi na basaraki da mai son ganin shi a matsayin shi na wani hamshakin attajiri. Wannan in an sanya musu protocol based on yadda tsarin wancan layin yake, ba laifi. Amma mai son ganin shi a harkar addini, don Allah a cire wannan protocol din, a ba da dama su tattauna. Wannan shine da ma'anan jagoranci. Ba za ka taɓa jagorantar mutanen da baka ji daga wurinsu ba, ba sa ji daga wurinka. Kaga wannan jagorancin wani iri za a yi? So wannan shine saƙon da muke aikawa a daidai wannan gabar saboda munasaban karatu. Ta ce ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falam tajid indahu bawabin, shugaban duniya da lahira gaba ɗaya, amma ba protocol.